بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Kamar da muka saba a wannan lokaci, insha Allah muna wannan masallaci na Anur da ke nan a Wuse, tsakiyar birnin tarayya Abuja. Za mu ɗora inda muka tsaya satin da ya wuce. Satin da ya wuce mun tsaya cikin Suratul An'am, Anfal, aya ta 28 ko? Za mu tashi aya ta 29, Suratul Anfal. A zuwa kuma insha Allah lokacin sallah in yayi sai mu tsaya insha Allah. Kuma abin da muka sani kowa ya sani ne, kullum ake ta maimaita faɗa. Ce Alƙur'ani mai girma da Allah ta'ala ya bamu zai amfane ka ne in ka yi abubuwa uku da Alƙur'ani. Na farko, karanta shi, kowane baki akwai lada 10. Na biyu, sanin fassaransa da ka lura da suka yi da dabbar. Alkur'ani ya yi maganganu da yawa, lai dabbaru ayatihi aw tazakara ulul albab, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubihim agfaluha, li dabbaru ayatihi. Na uku, ka yi aiki da shi inda Allah ya ce ka bari, ka bari, na yi ka yi. Duk wanda ya kuskure taka lahira babu guda ukun nan, to lalle kuwa akwai matsala. An sauka mana Alkur'ani don mu karanta shi, mu san ma'anansa, mu lura, sannan kuma mu yi aiki da shi. Don haka ya zama wajibi ga musulmi a ko'ina suke a faɗin duniya su tura wasu, ko da ba dukansu ba, daga cikin manya ko yara, a je a karanto Larabci, a san ma'anan Alkur'ani. Kuma duk inda musulmai suke su riƙa karanta Alkur'ani a tsakaninsu. Ba a saukar da Alkur'ani ba don ka saya ka rataye shi a zaure ko a ɗakin kwananka ko a sa shi kawai a cikin mota. A'a, a karanta shi, a nemi sanin fassaransa, kuma a yi aiki da shi. Akwai Mujahid, akwai Katada, wayannan sun sauke Alkur'ani a gaban Abdullahi bin Abbas, sahabbin Annabi kuma ɗan babban Annabi, sama da so 20-20. Saboda haka malaman zaure su ji tsoron Allah, manyan malamai lakcirorin jami'a da suka mallaki Larabci su ji tsoron Allah, su riƙa karantar da mutane. Saboda gobe kana iya tsufa, ciwo na iya make ka, bal kana ma iya mutuwa. Kuma wannan aƙida da ake na raba mutane da Alƙur'ani a daina, musamman wasu daga cikin malaman zaure, ba dukansu ba, wasu daga cikin malaman lakcerori na jami'a, za ka ga alaƙansu da mutane da Alƙur'ani sai in azumi ya yi. Waɗansu ma da suka cafke kuɗi, suka taka naira, suka yi jagab, ba sa ma yin tafsiri ma da azumi ma.
Daman su sun ɗauki karatun kamar sana'a ne, idan kamar wahala ya sa suke wa'azin da tafsirin. To yanzu Allah ya buɗa masa, sun yi jagab, sai su yi shiru kamar ba sa nan suna nan. Shi kuma wannan ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, man katama ilman nafi'an aljamahu Allahu bi lijam yawm al-qiyamah. Duk wanda ya ɓoye ilimi mai amfani, daman ka ga mutum a lahira da linzami, kan ma ka tambaya, Ustaz ne ko sheik ne ko alarama ne ko gwani ne ko modibbo ne ko maulana ne ya ɓoye ilimi. Kar ka gaji tambaya kowa. Allah Alƙur'ani Allah ya ce, innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum la'inun. Wannan aya ba ga Yahudawa ke ba, ga kowane lokaci da zamani. Ita Alƙur'ani an saukar da shi ne ga ɗan adam daga nan har tashi alkiyama. Saboda haka wajibi ne a karantar da mutane cewa wai sai da azumi a nemi a yi tafsiri, wannan ba daidai ba ne. Wannan babu inda Allah ya faɗa a yi mutane tafsiri sai da azumi. Da asuba a yi, da la'asar a yi, bayan magariba wanda ke lokaci zaune ya ci kawai. Idan an ce sai da azumi, kaga wannan ana raba mutane kenan da Alkur'ani. To da azumi wani bai da lafiya, da azumi wani ya fi ciniki a lokacin, kai da azumi wani ma ya tafi umra, to yaushe zai zauna ji wazi? Saboda haka wannan littafin mu aka saukarwa, kuma Allah ya maimaita ba wuri ɗaya, litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Kuma wurare da yawa Allah ya faɗa, fazakkir bil Qur'an. Don me zaka ce ba za ka karanta mutane ba? Ko kuma a samu su malaman zaure da ake kiransu modibai ko sheik ko maulana ko ustazai ko ma mai da zaka kira su, ba su so su karanta mutane Alkur'ani. Har aka waye gari da su da ɗaliban ma sun ma manta da Alkur'ani ma. In an zo tafsiri da azumin kuma suna yin tafsiri na irin jigari-jigari ko birin-birin. Awa ɗaya za a yi fada kwata sai a yi izo biyu. Yanzu kai mai ka fahimta? Inna Allaha lama da kake sarki ya amuru yana umuri bil ma'ruf. Me wannan? Shi ma bai fahimta ba balle kai. Saboda haka a karantar da mutane Alkur'ani, matasa su je su haddace ɗaya, biyu su nemi fassararsa, uku su yi aiki da shi, huɗu su karantar da mutane. A je a saka. Har aka waye gari yanzu kama a Najeriya a waɗansu jihohi ma, wato in azumi ya yi ma wani ma ba zai je ji tafsiri ma. Kana zai a hata wannan ai bai kai tafsiri ba, ai malami bai shi izini ba. Duk wannan hanyoyi ne. Kuma Alkur'ani wallahi baka isa ba, Allah ƙarya kuke, da kai da malamin naka da kakan malamin ka duk ƙarya kuke wallahi. Shi yanda Allah yake subhanahu wataala, idan ka hana, idan ka ki faɗin gaskiya sai Allah ya kawo ne ya faɗa, ko baka isa ka hana aji ba. Yo ai da ana yin maganganu ana surutai, ba ku ga yanzu ba yanda yanzu Allah ya sauƙaƙa wazi. Yanzu kana kwance a gidanka za ka kama FM ko TV ko rediyo ko awai ga wazi, ka je ka toshe in ka isa. Sheikh Dr. Ahmed Deedat da Dr. Zakir Naik, Allah jikan Deedat, Allah sakawa Zakir Naik, wasu ƙasashen Turai suka hana su je su yi wa'azi a ƙasa, wai don ana musulunta, ana convert to Islam. Sai aka waye gari idan suka yi wa'azi mutane dubbai ɗaruruwa sun karɓa sun musulunta, kuma a wata ƙasa aka yi. Kaga hanawa bai yi amfani ba. Don haka ‘yan uwa musulmai, lalle ne, lalle ilalla Alƙur'anin nan sai ka yi abu uku zai maka amfani: karanta shi, sanin fassararsa, da kuma aiki da shi. Saboda haka mun tsaya da Alƙur'ani yake, mun tsaya bayan sallama ya faɗa mu shi za mu yi.
Mu suna mai na annabi ya kwana, me ya ce a yi, me ya ce a bari, shi kawai ke burge. Ba ruwanmu da matsala, ba mu da matsala. Kada kai kake da matsala, kai kake da damuwa, kai ne kai je kai dagon larabci kake damuwa, kai ne kai je ka tsara littattafai sto 100, ba ruwanmu. Idan za ka cika West Africa da littattafai, ba mu da matsala da kai. Mu muna biyan da Allah ya faɗa ne, mu shi ya halice mu, shi ya aiko wani sallallahu. Kuma Alƙur'ani ba dabo ba ne, gidan kowa akwai. Ko baka isa ba wallahi ka ɗauki biro ka canja wata aya, ƙarya kake. Allah ka tunu ndu ya biya ka tunzo ala nabi asoro Allah ko fewan ka gwada ka gani mana bara rabiya galau take. Saboda haka ƴan uwa musulmai, duk yadda za a yi kai kusa da duk inda Alkurani yake. Na biyu, ina yin addu'a ga 'yan uwa musulmai, musamman na Najeriya, musamman ga wasu kwamitocin masallatai, musamman ga waɗansu mawadata. Yanzu a garin akwai masallatai sama da 10 wanda za ka ga albashin ma'aikatan masallacin da sauransu kawai yana tafiya tsaf, ba waiwai. Daga cikin masallatan kamar National Mosque suna da shaguna, ga kun gani hawa biyu ko uku, wajen shago 50 da wani abu. Wannan ci gaban da ba mu da wannan. Da muka fara wa'azi 72 a Najeriya, ba wani masallacin da ke da shago ɗaya a iya sani mu. Amma yau kaga an ci gaba. Ko a Mararraba muna da shago shida na masallacin mu, a samu kuɗin shiga. Ran nan a nan a Nur wani ran nan an zaga da nina, na ga shaguna wajen hawa uku. Ni na manta yawan shagunan mu, an ce ma wajen 70 da wani abu. Kan ga wannan ci gaba ne wannan. Ga Area 11, dan sarki Safiyanu, Allah ka gabata masa, ya mana shaguna 30, 10 sama, 10 tsakiya, 10 kasa. Wannan kaga alheri ne, masallaci za su rayu. Masallaci MSS na jira na musu wa'azi a Gwarinpa, wato su nuna min shaguna su ma gashi nan ya kallon idan ka kurum, manya-manyan shaguna za a sa haya a yi kasuwa. Wannan da ji muke yi da sai a ce mana a Malaysia akwai masallacin da ke da hotel 100, in an kwana kawai kuɗin da masallaci ne, ga wajen sai da abinci, ga magani. Allah kuwa, a Sudan haka, a Kuwait haka, da ji muke. Sai ga shi yanzu mun zo mun gani. Allah ka saka waɗannan bayan Allah, waɗannan bayan Allah da suka yi tunani su ba ɗakin ka gata, Allah ka yi musu gata duniya da lahira. Allah rama ja mu je aya 28, Suratul Anfal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Ya yi wallazina amanu, ya ku masu imani, in tattakullah, idan kuka tsoraci Allah da komawa gare shi da aikata abin da yake so da bari wanda baya so, ya ji allakun furqanan, Allah zai sanya tsakaninku da tsakanin abin da kuke tsoro fatanjauna ku tsira. Za a sanya furqan tsakaninku da abin da duk kuke tsoro, ka samu tagwa ka gani. Sannan wai kafir ankum, a kankare muku sai a cikin kurakuran da kun kai baya. Bai isa ba, wa ya kafir lakum, sana gafata muku zunubanku. Wallahu ala zo ma abocin fadalin ci gaba ne, azim, wanda yake babba. Ja mu je.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Wasu ya Muhammad, kai alaihi sallama, annabin duniya, ka tuna lokacin a Makka, yamkur bika allazina kafaru, kafirai ke maka makirci lokacin da suka yi taro a wani ɗakin taro da ake kira Darun Nadwa, suna shawara. Na ɗaya, liyusbito ka, su ɗaure ka, a yi maka ɗaurin talala a gida.
Na biyu, au yaqtuluka, ko su kashe ka, abin da suke faɗa wajen taron kenan. Na uku, au yukhrijuka, ko a fidda kai, a kore ka, min Makka, daga Makka. Wa yamkuruna, suna ta kulle kulle. Wa yamkurullah, Allah sai ya mayar musu da makircin su, bihim, gare su. Sai aka maka wahayi, sai aka baka umarni cewa ka fice ka yi Makka, sai ya wuce ya Makka. Wallahu, Allah, khairul makirina, Allah shine fiyayye mai saka duk wani wanda ya san zai iya kulla wani abu, to Allah ya fi shi sani. A alamahum bihi. Wa min ahwalil mushrikina inna ma kan salama bi Makka bainahum. Haka suke lokacin da ke cikin su, hankalinsu ya tashi, duk abin da suke so su yi bai samu ba, ba su kashe shi ba, ba su samu suka daure shi a gida ba. Allah ya baci umarni, sai ya hijira, sai ya dawo Madina. Su kuma mutane Madina, rana na salama labari ya zo ya kusan isowa, daɗi suka ji, har waƙa suka yi masa. Allah, saboda jin daɗi, Ansar ba suka ce:
Ɗala albadaru alaina min saniyatil wada, wajaba shukru alaina ma da'a lillahi da.
Ayyuhal mab'usu fina ji'ta bil amrul muta. Suka ce wata ya tsinko mana, babban wata, hasken wata na wata ƙofa cikin kofofin Makka, ana kira da Saniyatul Wada. Kai, mu Ansarawa, mutane Madina, wajaba shukuru alaina, ya kamata mu gode wa Allah, ma da'a lillahi da, mutukan mai kira ga Allah ya yi kira. Shi yasa ina mamaki, wai sai je a samu mutum wai shi musulmi ne, wai har a cewa malami ne, wai ya rasa waɗanda zai zaga wai sai Makka da Madina. Kai jama'a, wal jununu fununu. To yanzu mutum yana malami yana zagin Makka, Madina, yanzu kai, to yanzu kai wani suna zaka kira shi? Ustaz? A'a. To Modibo? To me sunansa? Sai dai dan hayaniya. Annabi na kwance a garin, kana zagin garin. Kai, Allah ya baka da kunya, ustaz. Allah baka da kunya. Ka dubi wani bawan Allah fa, mun je umuru da shi 2001, muka fito hotel za mu tafi harami, sai wani abokin sai ya ce, "Alhaji Tanko, tsaya, tsaya." Sai ya tsaya, sai ya zo ya ce, "Da Allah, taba na ya kare, da Allah ba ni taba kara ɗaya." Sai ya ce mashi, "Allah tsine taba. Ga masallacin Salama yana kwance a ciki, in sha taba a wannan gari? Ani ba dan iskanci na bai kai gaba ni. Makka ma ga Ka'aba in kunna taba? Ba a shar da bai yi taba ba." Sai ya ce masa, "A'a, Alhaji Tanko, ka tuba ne?" Ya ce, "Ko ɗaya, in na sauka Lagos ko Kano na sayi shagiya in sha, amma wallahi tallahi taba bai isa ba. Ina wannan garin ga hubaran sallama in sha taba? Ka shiga hankali ga shayen taba ne." Ya ce, "Kai, nima na bari." Wannan kuma ya rige naka. To amma wai yanzu wani yanzu ba zai tashi yin tsiya ba masa ya je Makka su yi wa mutum 419, ko a je ka samu wata mace, kana hotel, wai kana kallon Ka'aba kana zina, wai zaka ɗaukaka. Ko kana hotel a kawo maka wani namiji ka yi luwaɗi da shi, wai zaka shahara in ka zo Najeriya. Zaka shahara mana dama. Yadda lalacewa ne wannan. Damfara iri-iri, shirme iri-iri. Ga wasu kuma su karɓo kayanka, akwatunanka, "Alhaji, za mu auna maka," sai zo sai su sace maka ba gani ba. Su kuma haka suke. Akwai su a airport na Lagos da Kano da Kaduna. Su kuma sai ka je umara ko haji, ba ka sayo tsaraba ba, sai su ɗauke kuma. Wata rana wani mutum ya bani labari ya burge ni. Ya ce ya tafo, sai ga wani mutum ya tafo da gari da jamfa, har da odila bayansa ba.
Sai yana nuna wa yara, wannan akwati na ne, na matansa ne ba, wannan ma na hajiya, wannan ma nawa ne. Sai yaran suka ɗauka, shi kuma sai yana bin shi. Aka fita airport, za a je a sa a mota. Sai ce, aya sannu ɓarawo. Wai ɓarawo ce, wannan akwati na wannan. Daman kallon ka nake. Zai sake magana ya ce, kai, a Najeriya muke ba, dubi ID card nawa, ka shiga hankalinka. Sai ruga da gudu ya tsere. Ya ɗauka ladan na iri na yi. Bai sani ba ne kusa ne. Tuka dubi irin wannan kin Allah. Mutum ya je ya yi aikin hajji, ya umra, ya sayo ɗan kayan da yake buƙata. Ka zo ka haɗa baki da ma'aikatan airport a sace da kai. Haka suke wannan a Kano da Lagos. Mugayen mutane kawai, masu aikata laifuffuka. Ku ci gaba da yi, kar ku daina. Na ce ku ci gaba da yi, kar ku daina. Ɗaya kenan. Waɗanda suke sun fi wa'annan muni kuma, wanda za ka tafi umra ko haji fa, sai ya ɗauki jakanka ya sa maka kokin ko horakin, a kawo wiwi ko ƙwaya na miliyoyi dala zuba maka kayan ka je a kama ka can. Saudiya su ce ka je da ƙwaya, ka ce wallahi, a ɗaure ka ko a je gidan fursuna. Allah haka suke, su da na iya faɗin. Allah wani hadda carbi a hannunsa, kana kallon sa kamar mutumin kirki. Mugayen mutane kawai. Ka bar waɗanda ke zuwa ana ɗawafi suna mutum sata. Wata rana wani security, shi Basakkwace ne amma an haifi babansa a Makka. So sai zama ɗan sandan farin kaya na aiki a Ka'aba. Abubakar Ahmad, yanzu ma ya yi ritaya, mun saba da shi ƙwarai a Jidda. Da na irin wannan wa'azi a masallacin Jidda, ya ce to zo mu je gidan baka labari. Muka je falonsa a Jidda ne. Ka san muna bin masallatan Hausawa haka. Muna ɗan yi masu wa'azi haka. Suna son wa'azi da Hausa. Tun da Larabcin nawa ka sani dama na rigima ne. A ƙwarai da gaske. Ai mu malamai ne kawai na Facebook. Ba wai malaman jami'a ba ne, ba na zaure ba ne. Irin dai ba ni na iya nan ne kawai. Sai ya ce mini, wata rana suna aiki a wajen na'ura na Ka'aba inda ake duba masu ɗawafin na haka a kwamfuta. Ya ce sai ga wani mutum ya tafi suna kallonsa. Yana tafiya yana yi haka da hannunsa, ya sa hannu aljibin wani. Ya zaro kuɗi sai ya sa aljibinsa, sai ya canja layi. Sai suka aika, ba ana cikin ɗawafi ba? Sai suka je, suka tura 'yan sanda, sai aka kirawo mai kuɗin da wanda ya sata. Ce hukuma na kiran ku. Aka fito da su aka je ofishin. Da suka zauna, shugaban wurin sai ya musu nasiha. Kai bawa ka ji tsoron kai ma haka, kai eh, muna haɗa ka da Allah da ya Ka'aban nan, wanda ya halicce mu. Kuɗin da ka cire a jikin wannan, ka kawo ka mayar masa. Ya ce, subhanallah, ish fi haza? Ana lasu bi sarika. Shi wa iya Larabci. Suka ce, a nan fa Larabcin ya fara sauka fa muna. Muna Makka fa ba nuna mana Larabci fa. Muna haɗa ka da girman Allah, kuɗin nan da ka cire na wannan, kawo ka mayar masa, mu muka dan sai aka tafi. Ya ce sam. Suka ce, khalas. Larabcin Makka ba? Ka san ko baka je Makka ba za ka san kalas. Baka gane kalas ba? Kalas. Ko ma fi mushkila. Ko fi mushkila. Ko mushkila kasir. Ko kalam kasir ma fi fa'ida. Kalangu fa'ida ba. Ka gani? Saboda haka Bare-bari Larabawa ne. To ka ji wannan abin da na faɗa. Kalamu kasir ma fi fa'ida. Kalangu fa'ida ba. E kare kare gaske. E kare da gaske. Ka san daman Bare-bari ina zaton kamar daga Shahar Mansur suka yi Maiduguri. Su kuma Fulani daga Yaman ne. Shi yasa duk suke da shanu. Da aka sa, sai aka yi abin da mai ake kiransa da Turanci reverse ko? Aka mai da bidiyon baya. Suna zaune fa, ga mai kuɗin, ga wanda ya masa sata. Suna kallo ga su can sun tafo. Suna tafowa, suna tafowa, suna tafowa. An zo an fara ɗawafi.
Ana zagawa, ana zagawa, yana matsan mutumin, yana matsansa, yana matsansa, ya sa hannu ya zare, ya sa ya waske layi. Sai suka tsaye da kwamfi, suka ce waye wannan? Sai kama kuka kuma. Sai suka ce wallahi fursuna za ka ci, Allah za ka je ka ci fursuna wallahi. Mu da muka ce maka dan girman Allah, kuɗin wannan da ka cire muna gani, yanzu kai za mu zo mu yi aiki a ƙaba ne don mu muka kage? Me za mu samu? Me za mu samu muka kage mun bata maka suna? Ya kama kuka, aka ce ya ciro kuɗin, ya ciro kuɗin, ya ba mai kuɗin, ya bashi, aka sa masa angwa hannu da kafa, khalas sijin, je ga alƙali je ci fursuna. To me wannan ne? Me ne wannan ne? Ka rasa inda zaka je ka irin wani abu sai a cikin ɗakin Ka'aba. Ko kuma ka ga mutum na ɗawafi mace a gabansa ya dinga matsawa matan. Mahaza duk wani a Ka'aba kuke. Ko kuma ka ga mace daga nan ta yi biza ta tafi, ta je ta dinga bin hotel tana neman maza. To idan ka je ka yi sabo a Madina ko a Makka, wani gari zaka je ka tuba? To ga yamin gari, sunan gari nake so in ji. Oho, in ka je Wukari zaka tuba? Ok, Sokoto? O, Yola zaka je ka tuba? Ok, to ina ga Anace zaka je ka tuba kenan. Allah ka tsare mu imani. Saboda haka wayannan abubuwa ya yi mana yawa, shi yasa duk shekara aka yi umra aka yi haji, zaka ga bayan Allah kayan su ya bata, ka zo ka auna kayanka ka biya kuɗi. Wasu ma an gaya mini ma daga gidajen alhazai din zuwa iyakon na Jidda ma ake sace kayan su ma suna nan waɗannan mutane ana kiransu yan harƙalla, wato su sun iya shiga da fita. Ka je iyakon na Kano ko Lagos ka ɗauki ƙwaya, abinda doka ta hana ka sawa mutum zai je ya aikin haji ko umra, a je a kama shi da shi, in ba a kama ka ba kuma shi kenan ka kai masa ƙwaya. Ni daɗi na da duniya duk za mu tafi gaba ne. Allah rama ja mu je.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wa iza ko da yaushe tutula ake karantawa alaihim a gare su ayatuna ayoyinmu na alqur'ani, qalo sai su shigar samina mun ji, launa sha'u mu ma da mun so, ai larabawa ne, la qulna da mun faɗa misal haza kwatankwacin wallan. Wa ya faɗi wannan a Makka? Ɗaya daga cikin arna, wani cikakken matsayaci, sunansa Nadiru ɗan Haris. Li'annahu kana yati hiyarata yattajiru fa yashtari kutubul akhbar al-a'jam wa yuhaddis biha ahlu Makka. Shi ɗan kasuwa ne shi wannan Nadir ɗin, yana tafiya Syria, Jordan, Iran, Tunis, Masar. To idan ya je waɗannan ƙasashe sai shi littattafai irin na tatsuniyan gizo da ƙoƙi, kamar irin tatsuniya na da'ina yawai zo ta gaya mutane, ta ba mutane labari. To da wahayi ya zo kaga abin ya fi ƙarfin sa. To shi da ya so shi ma sai ya ce an masa wahayi, ka faɗa mana mu gani. Ka san duk fasahan larabawa alkurani ya gagare su. Allah kuwa dubi malamansu da suka rubuta irin waƙe-waƙe irin su sha'ara muƙama waye waye waye. Dubi malamansu da suke da balaga wajen mantik da aro da fasaha da duk wani ilimi da kake gadara, alkur'ani ya buga musu tara, ya mai da su kurame baubawu. Bismillah. Allah ta'ala shi ya sauka da alkur'ani. Saboda haka a suka ce da mun so da mun faɗa mu ma.
Abu ne illa sai da asadiru, tatsuniya ne, al'awwalina, na mutanen farko. In ba haka ba, ya za a zo a ce wai a barbartan Lata da Uza? Ai asadiru aw ma sadarahu min al-qisas wal akhbar, yaqsud bi zalika ibdalu a'jab nas. Wato yana so ne a yadda Alqur'ani ya burge mutane, wato wala fala yaltafituna, kar mutane saurari Alqur'ani. Ga abin da wani su ya faɗa ma, ci gaba kaji. Wa iz qalu allahumma.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa iz qalu allahumma, tun lokacin da ɗaya daga cikin kafiran da Annabi sallallahu ke karanta Alqur'ani, sai ya fito kawai ya yi kundumbala ya ce, in kana haza, in dai wannan abin da Annabi sallallahu ke karanta, huwal haqqa, gaskiya ne, aka saukar min inda daga gare ka Allah, sai ya ce fa amdir alaina, Allah ka mana ruwa na duwatsu, hijarat mina sama, daga sama, a wutina, ko ka zo ni bi azabin, azaba alimi mai radadi, ai mana rugurugu. Aka ce wannan Nadir ne ya faɗa ko waninsa cikin masu izgile, domin su samu su ɓata wannan. Ba su iya ba, ba wanda isa ya ɓata Islam. Ci gaba.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Ci gaba.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wa ma kana Allah, Allah bai kasance ba, liyu azibahum, zai masu azaba ga abin da suka fada, wa anta fihim, kana sallama kana cikin su. Domin azaba idan ta zo zai gama al'umma, to kai ku kana cikin su, babu wannan azaba. Sai ya sake maimaitawa, wa ma kana Allahu mu'azziban, Allah ba zai masu azaba ba, wal hal mu'azzibahum, mai masu azaba ba zai masu azaba ba, wal hal hum su yastaghfiruna, suna istighfari, liwujudil mu'min, saboda akwai mu'min al mustaghfirina fihim. Falaysa qawlul kuffar, akwai maganganun kafirai da suke yin dawafi da gufranaka gufranaka bil istighfar. A'a, istighfarin mu'mina yake magana. Akwai inda Allah yake law tazayyalu la azabna allazina kafaru minhum azaban alima. Da zaka bar cikin su, da sun kwashi kashin su hannu Allah, ayi musu kurmus ko ayi kuli kuli da su, irin kuli kulin Hajiya Jummai ɗin nan. Wa ma lahum, ci gaba.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
To kun ji dai wani aya mai daɗi. Wa ma kana lahu mu'azzibahum, Allah ba zai yi musu azaba ba, wal haluhum su yastaghfiru, akwai masu istighfar cikin su. Yanzu wannan duniya, Allah ba zai yi wannan duniya azaba duka ba da wani ko wuta ko wani abu babu, saboda akwai masu istighfari, akwai masu azumi, akwai bayan Allah ciki. Amma dai ana iya samun irin waɗannan abubuwa. Eh, kamar yanzu masara ta yi tsada ɗin nan, ana iya samu ƙwarai. Ko a kora ɗanka school fees baka da kuɗin biya, ko ka yi ritaya ki biyan ka, kai ta zari ido. Ka gane ko? Duk irin waɗannan a riƙa samun waɗannan ɗaya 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 haka. Ko wani je wani gari duka ya ƙona ƙauye ta da su ɗakar. Amma a yi kowa azaba a wa hum mustaghfirun, muna istighfar. Allah mun gode maka. Ba za a masu azaba ba wa anta fihim, kana cikin su lokacin kenan. Yanzu mu kuma gaga baya cikin, amma muna istighfar. Su yana cikin su, don haka ba za musu azaba. Har ya dawo Makka, ya dawo Madina, har ya bar duniya, mu kuma muna istighfar. A wancan me ya kare a lokacin wa anta fihi, yanzu kuma istighfar da ake bayan Allah suna nan istighfar ne. Da cikin abin da ke kawo arziki akwai yau ta istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, ko subhanallah walhamdulillah. Na da cikin abin da ke kawo arziki. Allah kuwa yau ta istighfar. Barci ya ki zuwa, ci gaba. Kana tafiya mota, ci gaba. Kafin nan ka je Kaduna ko Ilori ko ka je Maiduguri, ka yi shi tirim da yawa. Haka kuma yau da salam salam yana kawo arzikin duniya Allah. Haka kuma yawaita yin sadaka kuma yana kawo arziki kuma. Haka kuma taqwa Allah kuma. Kana da dama ka cuci mutum sai ka ki.
Ba shi kake tsoro ba, Allah. Allah. Ka je ka kawo kaya, kana iya ninka tsada, ka ɗebo yadi daga China ko Japan ko Lagos, sai ka ƙi ka ci riba daidai. Sai ka yi arziki. Allah ko. Annabi sallama ya ce, "Rahimallahu imra'an samhan iza ba'a." Wannan addu'a na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi rahama ga mai sauƙi. Allah ya faɗa ga zuriyan ga za ku kwashe lafiya. Allah ko. Ku karanta Suratul Kahfi mana. Khidir da Annabi Musa sun zo wucewa a wani gari bayan sun sauka jirgin ruwa. Sai katanga zai faɗa dudu dudu dudu. Sai ya haka da hannunsa. Malami ne na Annabi Musa. Ya ce, "Tsaya da ikon Allah," ya mai da katanga. Da suka wuce, sai Annabi Musa ya ce da shi, "A wannan mutanen gari mugaye ne malam. Masauki majiya muna musu magana, ko kallon musu ba. Ka san marowaci bai son baƙo ai. Kai! Wayo, bari wata mu yi muku darasi gaba ɗaya kan rowa. Allah kuwa. Mu yi muku bayanin rowa manyan mutane. Su wani shugaban ƙasa, ministoci, gwamnoni, DG, MD, janar janar, iya ma YY ɗin. A zo kuma a yi muku rowa na matan aure, irin manyan matan ɗin nan. Wani first lady. Wata ya fasa rowa ne. Kai! Tambi ma'aikatanta inda suke shan wuya. Yanzu damuwar Najeriya ya abu uku ne. Na ɗaya, sace kuɗin. Na biyu, rowa. Na uku, mugunta. Wani ya taɓa gaya min fa a banki a nan garin. Ya ce yanzu yana ta istighfari kuma gashi baya da lafiya. Na ce Allah karɓi tubanka. Ya ce in saurare shi. An ware kuɗi yana cikin gwamnati. Magana kusan shekara 20 da wani abu. Za a sayo taki a Ukraine. Jirgin ruwa shida, suka sayo uku, suka raba kuɗin jirgi uku. Ya ce to shi abin da ma ya dame shi, kuɗin da ya zo ya haɗa da wani mutum, mutumin Beirut, sai mutum ya sace kuɗin kawai. Shi ya tafi umra ya yi kuɗi, yana dawowa ba labarin mutumin. Ya je gidansa inda yake ko a Fatakwal ne, ya sai da gida. Kuma ka san da ana yin fasfo da yawa, ya canja ya tafi kawai. Na ce to ai kuna da imani. Na ce ya zan fara? A kuna da imani. To wani ya gaya min a Lagos, jiragen ruwa za a je a sayo taki a kawo Najeriya. Ya ce duk kuɗin suka raba, ba su yi awa 2 ba suka raba kuɗin. Ko ɗaya ba su sayo ba, ko buhun taki ɗaya ba su sayo ba. Kai kuma kun cinye jirgi uku, kun sayo uku, ai kuna da imani. A ba mala. To shine damuwar Najeriya kenan. Yanzu na yi murna ran da na ji Supreme Court ya zartar cewa nan gaba kuɗin local government a ba su direct daga nan Accountant General. Domin talaucin a local government ya kai matsayin chronic. Allah. Ai da muka fara wa'azi 52 local government muke biya duka. Babu abin da ba a yi walawala local government wallahi. Amma ka duba yanzu ma'aikatan local government da suka abin ya zama. So in dai kuɗin zai je wani, ai za a yi wani abu. Ai kuɗi sunansa kuɗi ne. Saboda haka ni wallahi na ji daɗi. Aka ce a ba su kuɗin su direct, zaɓen local government ma INEC daga nan direct, kuma ma haba wannan ai ba ƙaramin ci gaba ka samu ba. Ƙwarai da gaske. Yanzu waɗanda baka tsammani ba ma za ka ga sun je sun zama chairman na local government. Ƙwarai da gaske. Ko ni yanzu in na samu za a ɗauke ni HOD na finance local government, sai in koma garinmu Biu, in je in zama HOD na local government. Saboda akwai canji. Kar ku ɗauka wasa nake ba. Ya za a talauta mutane irin waɗannan abubuwa? Da wani dalili? Mu kaɗai ne ƙasa a Najeriya? Kuɗin mutane masu yawa duk a tattara a ba mutum ɗaya. Damuwar Najeriya iya sata ne. Tun ana sata miliyan 20, 30, 100, 50. Shugaban ƙasa yayana Janar IBB ya taɓa canja gwamna fa a kan kuɗin da bai kai 400,000 ba. A zamaninsa aka kore shi a gwamna. Bai kai 400,000 ba kuɗi. To yanzu 100,000 nawa za ki ɗauka? Eh? Ka duba ka gani, ana magana da trillion ne ko biliyan ba. To ina za a je ne yanzu? Har an kai matsayin yanzu mutum zai iya ɗaukan kuɗin ma'aikatansa yana minista gaba ɗaya ɗauke.
Ba zai ma ba kowa ba ma. Mutum zai tura mota da dare a dinga loda masa kuɗi a Central Bank, kai ka ce kuɗin kakansa ne. Ya za da wani abubuwa. Kuma abin da zai bata maka rai din, ya bar kuɗin a Najeriya mana ya yi kamfani da shi, sai a kai Sweden, Ingila ko America. Kaga in ya mutu ma ba mai dawo da kuɗi. Nan wani yaro Nura, Allah jikan baban shi, ya ce babansu ya bar dala miliyan 9 a wata ƙasa. Suka tayi suka je da lauyoyinsu banki, suka ce ba za su ba su ba. Suna da three categories ne. A, kai kaɗai za ka sa hotonka, kai za ka ɗau kuɗin, kai za ka ajiye, ba mai zuwa. B, za ka kawo mutum biyu. C, ka kawo mutum uku. Babansu ya ɗauki A. Suka ce ba mu karan kobo. In ba su yadda ba su kai karansu duk duniya, suna da lauyoyi. Haka suka da suka bar kuɗin. Da na je na yi ta'aziyya, sai ina wa mamansa ɗin, tunda yar uwanmu ne, yana mata ta'aziyya. Ta ce, "Hajiya Lami, Allah ya sauwaƙe, ya sai kuɗi na ba a baku ba." Sai ta ce, "A ai shi ya gaya mana, ai na ce daman kar su je." Shi da kansa bai da lafiya ya faɗa, ya ce mata wannan kuɗi naira miliyan 9 in har ya mutu ba za a ba su ba. Ga shi ga Nuran ana gaya masu. Rigiman su yawa, suka yi biza, suka ɗauki laya suka tafi. A to mi kuɗi mai faɗa? Suna jinya wata ƙasa, sai ta ga yana kuka. Ta ce jikin ne? Ta ce a yau ya samu sauƙi. Abin da ya sa yake kuka, wannan naira dala miliyan 9 nan in ya mutu ba za a ba su ba. Ya faɗa, ya zaɓa, to miya ce shi kenan. Inda ya ɗauki B ko C da za a ba su wani abu a ciki, sai a cire haraji haraji haka. Bare da gaske. Ba kai ne kake kallon bature bai sa abin da yake ba, ka ɗauki kuɗi ka kai masa ba, sai ya casa kai, ya nuna maka shayin ruwa. Baka ji Hausawa suka faɗa ba, tsiyan bature sai za shi gida. Shi bature ya kawo kuɗi mana ya aji, ba mu da bankuna ne. Wato kai ne ga kanan baki didik ka ɗauki kuɗi ka kai musu, ka kai mana, ni ma ne kuɗi zan kai musu. Ja mu je alarma.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa ma lahum alla yu'azzibahum Allah, me zai hana Allah ba zai musu azaba ba da takobi bayan ka bar Makka, kamar yadda aka yi a Badar? Wal mustarafina, ga masu rauni. Wa qad azabahum Allah, an masu kaca kaca bi Badar, a Badar. Badar gari ne daga Madina kilomita 100 da wani abu, daga Makka ya fi kusa. Wa ma lahum alla yu'azzibahum Allah wa hum, alhalin su, yasudduna, suna hanawa, suna hana annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmai anil masjidil haram. Ka san da baka isa ka je harami ba. Allah ka san hanawa suke, sun zuba gumaka iya kallon idanka. Wa ma kanu awliya'ahu, su ba masoya Allah ba ne. In awliya'uhu, masoyan Allah, illa almuttaquna, su ne masu tsoron Allah, waɗanda ba su bautata ma kowa sai Allah. Shi yasa Alqur'ani ya ce wallazina amanu ashaddu hubba. Shi yasa babu abin da ake so a yi mutum wa'azi a duniya inda musulmi ne, tauhidi shine la ilaha illallah Nuhu rasulullah, la ilaha illallah Ibrahim rasulullah. Domin in babu tauhidi nan da kansa zai dagula ne ai. Ah, to yanzu in babu tauhidi, ka gane ko? Shikenan, in ciwo ya kama kafa matansa ko jikin matansa sai ce samu ne. Kaga an tafi wani wuri kuma za a kai kuɗi kenan. Kaga bai yarda da Allah ba. Idan ya nemi abu ya rasa, zai ci dama sun yi musu da wani. Wani ya taba zuwa ya ce mini motocinsa biyu sun yi karo. Na ce, "Allah mayar maka wata mota." Sai ce, "A'a Alhaji Haruna, matan da na sake ne." Ta ce in na yadda na sake ta nan sai ta min kace kace da dukiya na. Na ce ƙarya take yi. Ai inda za ta iya ta hana ka sake ta mana. A wajen ya mace babu abin da ya wuce mace ko tana shugaban ƙasa, in ka ce ka sake ta, wallahi ta sako. Sai dai ko a ce ka dawo da ita.
Barazana na rashin sanin Allah kawai. Babu har rashin tauri, babu irin sa Allah. Allah. Ko ka ga mutum abu kaɗai ce ai maita ne wannan, ai maita ne, haɗa baki aka yi. Na je wa'azi Gajuwa 1986, na ga yara na bin wani tsoho yana jifan su a Gajuwa ba, bayan gidan siniman nan. Sai na ce da Alhaji Bala, eh, wannan tsoho yaran nan na gaya masa maye, ku hana mana. Sai suka ce, ha, to in shi bai mayen ba ne, don me ba zai faɗa ba? Na ce, to ya zai yi? Ai daman kalmar maye ba a jifa mutum babba. Na ce ka kirawo yaran nan a nan Gajuwa 1986 January, zan kai su gidan wasu manyan mutane a gaya wa mamansu ko babansu maye, Allah ba su isa ba. Ya ce, a shi kenan, zo mana. Duk ƙaryar banza ne kawai. Ina zuwa wani gari ina musu tafsiri 80 81, sai wani tsoho ya ce mini zai bar wannan unguwa. Na ce me ya faru? Ya ce to mai unguwa ya ce masa maye ne. Wai ranar ya harari mai unguwan, sai mai unguwan ya ji kansa na ciwo. Sai na ce ka je ka ga farfesa. Sai je ga farfesa, farfesa yana koyarwa ABU. Sai farfesa ya ce masa, don me za ka bar unguwan nan? Ina ‘ya'yanka nan da suka diploma? Ya ce suna nan, Hassan da Hussaini, ka kawo su. Da safe muka kawo farfesa. Farfesa ya ɗauki yara guda biyu, ya sa ɗaya ya zama alƙali area court, ɗaya kuma ɗan sanda ya training ya fita. Farfesa ya ce a dawo da su garin. Ɗaya na alƙali kofan sarki, ɗaya na DPO. Shi mai gaya wa tsohon maye, na zo na gan shi ya kwanta a ƙasa yana fadanci. Ya gaya masa maye mana dam lare ne kawai. Bismillah bana. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi kawai. To masu yin illan guda biyu ne, Allah na yi kuma maye yana yi. Baka san abin da kake ba. Duk wannan camfe-camfe, wani kambun baka, wani waye, duka khurafat ne kawai. Babu kamar tauhidi. Allah shi kaɗai ne a wannan duniya ke da sarrafi. Shi kaɗai ke ɗora damuwa yake kawo alheri. Shi kaɗai ke yayewa. Babu wani abin da ke da tasiri. Amma ɗan adam saboda rashin tauhidi yanzu za ka ji mutum yanzu kamar yana Kano ko kuma yana Lagos, sai ya ce maka ai malaman Maiduguri da sun yi addu'a shikenan. Haka wannan ma rashin sanin Allah ne. To su malaman Sokoto da na haɗe jami'ai laifin su ko? Idan su malaman Kano ne ko na Maiduguri suka ce Allah na amsan addu'ansu, to yanzu Allah ya ƙure su ai. In su suka ɗora wa kansu girman kai ne. An samu Kano Mai Tatsine ya zo ya gagari Kano da malaman Kano, sai da aka sojoji da rana. DIG Pam muna Lagos, na ce masa ya rikicin nan na Kano, ya ce ai sojoji sun je Alhaji an gama. DIG Pam Jos. To ina malaman Kano suke da suka ce wadda sun yi addu'a? Bismillah mana. Don mai Mai Tatsine gagare su? Su kuma Maiduguri wani rigima ne ba ai ba. An gudu ba ma, an gudu Dikuwa, an gudu har Jim Tilo ma an gudu. Jim Tilo. Duk ƙarya ne. Duk inda kake Allah na iya amsa addu'anka. Idan ba Allah ne ya faɗa ko a sasar mu ba za mu yadda ba. Kurin ka canfa wani gari har ka ga mutane ɗauko kuɗi fa buhu buhu. Ana ai malamai da sun yi addu'a shi kenan. Ai akwai malamai suna da laƙani alam nashara, laƙani wane mai amsa addu'a na Allah. Kuma a kowane gari Allah zai amsa addu'an. Yanzu ka je ka samu mutum yanzu ya roki Allah an biya masa bukatarsa, kuma bai je gun malaman Maiduguri ba, bai je gun malaman Kano ba, to ya amsa masa? Ka gaya mini. Kiri-kiri ma kawai. Saboda haka Allah mu muka ce, duk wannan duniyar ta Allah ce, shi kadai, ahadun faradun samadun lam yalid wa lam yulad, ba wani wanda yake da tasiri. Mu ba za mu yadda ba mu bar Allah da sakan, mu mun riƙe Allah. Tawakkalna ala rahmani, tawakkal ala rahmani in kunta aqilan wa ya'tika bil arzaq min haythu la tadri. Mu muna yi wa Allah godiya. Allah rama sauran aya nawa mu tsaya? In awliyahu illa almuttaqun. In lokacin sallah shi kenan, dama lokacin sallah kawai muke jira. Ba wani masoyansa sai dai masu takwa. Kuma an faɗi takwa, an yi ta'arifin takwa. Duk hadisan nan sun yi ta'arifin takwa. Ma huwa taqwa?
At-taqwa huwa imtisalul awamirihi wajtinabu nawahihi, shine taqwa. Taqwa wani abu ne a cikin zuciya, amma in an ci gaba da tafiya zaka ga ya bayyana. Saboda me? Kuma the difference mai takwa da mara takwa is clear, baya neman dogon sharhi. Duk mai takwa ba za ka mu'amala da shi cutar da kai ba. Allah bai cutar da kai ba, yana tsoron Allah. Kuma mai takwa Allah na sanya masa makaraj. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makaraj wa yarzuquhu ish min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasb. In dai kana da takwa, Allah zai fitar ka mafita. Wannan ya ishe ka misali, ka zama mai takwa kawai, kar ka cutar da kowa, kar ka saba ma Allah yayin da zaka iya. Kuma talaucin nan kada dame ka. Kuma talaucin da ya kamata ya dame ka ba na duniya ba ne, na lahira ne. Allah kuwa, na karanta tarihin wani bawan Allah, wani malami ne kuma babban dan kasuwa a Syria. Na sayi littafin a library na Azhar, wannan bookshop ɗin nan na jikin library Azhar. Wato abin ya burge ni. Shi dan kasuwa ne babba, to yana da masu yar masa kaya da yawa, bai cika zama a shago ba, yawanci yana masallaci lokutan ibada. Sai ya ce ran nan sai wata mata ta zo ta yi sallama, sai ta ce gunka na zo. Sai ya je suka gaisa, ta ce tana da matsala da mijinta ne, kuma mijinta na mai yawan sauran hawa, abu kaɗan ya sake mace. To na masa magana, in ya dawo za ka zo ka mana sulhu. Ta ce a'a, dan Allah. Ce a'a, ai an gama ne. A ina ne? Ga gidan can, amma sai in ya dawo. Ba a wuce kwana 2 ba sai ta dawo, ta ce mijin yana nan. Bawan Allahnka ya sa takalminsa, ta ce masa to ga wannan yaro ya kawo ka. Ta tafi. Ya zo, aka shiga gida, aka shiga gida, aka shiga falo, ya zauna. Yana zaune a falo, to shi dai bai ga kowa ba. Sai ma'aikata mata suka kawo masa irin dibino da shayi. Kasan Larabawa, jib shayi, aka kwashi shayi. Ana haka sai ta zo ta zauna, sai ta canja kayan da ke jikinta, ta sha kaya shara-shara. Ta ce gaskiya magana ba ta da miji, kuma ba maganar sulhu ba ne. Wato yadda take kallonsa kullum in ta wuce, tun da unguwanta ne haka ko, tana kallonsa haka shafta keke mulmule haka, lafiyayyen mutum haka, cip cip, ya haɗu ya haɗe. Sai ta matsa kusa da shi haka. A littafin yake sai so mai neman tsare wurin Allah, yana ta addu'a. Can sai Allah ya bashi wata basira, sai ya tambaye ta ainal hammam, ina toilet? Shiga toilet. Ka san gidan masu kuɗi mawadata manya, toilet baya nesa. In ka ji ana gaya mutum, in ka fita jikin gate akwai toilet, ina wannan duk gida ne irin na yakuba irin mu. Allah kuwa, ai wallahi gidan manya ko ina toilet. Allah kuwa, ko a sama akwai. Allah ga toilet. Sai ya shiga ciki. Dama ya karya da gurasa da zuma da shayi. Haba malam, bawan Allah da ya dinga burka kashi a toilet ɗinta, ya burka kashi, ya ɗaura wandonsa, ya ɗebo kashin, ya shafa duk fuskarsa da jikinsa. Ba tana jira ya fito a lalata ba, kwatsam sai ya fito. Tana kallon shi, subhanallah, haza majanun, iftahu lahu albab. La, wannan ai mahaukaci ne na kirawo, ku buɗe ƙofa. Ma'aikata suka buɗe ƙofa, yayi waje, ya zo masallaci, yayi wanka, ya aika gida kansa wani kaya, fesa turare, ya ce gara masa warin kashi da warin zina da yanda Allah fidda shi. Ka ji tsoron Allah, duk Allah ce zai fidda kai duk rinsi. To me a ciki? Duk rashin takwaki kawai na abubuwa haka, abubuwa ne ga suna akai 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 akai, kowa ya sa wayansa a gaba. Yanzu kama Najeriya ma har da wasu malamai ma masu aljani yake zuwa gunsu. To shi kuma aljani me yake da shi? Ko ka dubi wannan alan gurba babbar bare ma'aikacin can, yanda ya kure wani boka, ya tashi daga nan fa ya je garin shi Dikuwa. Ai mun gama sauran addu'a. Dikuwa garin su, yana zaune ƙofar gidansa, sai ga waya, sai ya ɗauka. Sai mutumin ce masa sunansa aljani ne, faɗi sunansa. Ya ce yanzu yana Jordan ne, kusa da masallacin Jordan Umma. Sai ce ha, kuma aljanu kuna da waya? Ya ce ƙwarai, aba wani ma yi waya balle mu. Ya ce to Ina maka albishir, za ka gaji sarautar babanka. Ya ce na gode. Na biyu, inda kake aiki a Abuja nan, saura kiris kai da za ka zama shugaban wuri. Ya ce kai aljani ka burge ni, wannan dama shi ne damuwa na ne, da zama shugaban wannan wurin maimakon darakta. Ya ce to kiris, abinda nake so da kai, za a samu rago farare wanda ba baki bakwai. Ya ce ɗaya saniya fara tas ɗaya a yanka a yi sadaka, shi kenan. Kuɗi fa? Ya ce ba maganan kuɗi. Sai ce to yanzu tun da kai aljani ne, daga Jordan zuwa Dikuwa nan Borno State, Nigeria, ai ba zai kai awa ɗaya ba. Ce awa ɗaya me? Ai kamar iska muke yi, fiu fiu mun sauka. To da Allah ka zo ga kuɗi a gudu sai in baka. Har yau bai zo ba. Ƙaryar banza. Zai sake magana shi, a babu, ka cillo ka zo, wallahi ina da kuɗi, sai in baka ka je ka saya ragunan da abin na yanka. Bayan awa ɗayan ya buga wayan baya ɗauka kuma ya ce to, wato don na yi boko ne za a mai da ni bita can. To ai ba kowane ɗan boko ba ne bita can. Ai yanzu kaga da wawa ne, ho shikenan sai tura masa kuɗi. Allah kuwa. To me aljanu ke da shi? Me aljanu ga yamma abin da aljanu ke da shi? Ka karanta kisa Nabi Sulaiman wanda da Allah ba ga alqur'ani ba, dan wa kai kisoshin ai, ko ba dan wa kai ba ne? Ba abin da aljani ke da shi, ba abin da kuma suke bayarwa. Muna roƙo Allah ta'ala ya jiga mu, ya jigan iyayenmu. Lokaci yayi, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin damuwa da muke fama da su a Najeriya. Hanyoyi da garuruwa da yawa ba a iya zuwa, wasu garuruwa suna son noma, abubuwa ya tsawwala, shinkafa ma ya cilla. Muna roƙon Allah ta'ala ya shigo ciki. Muna da matafiya, Allah ka kai mana so lafiya, ka dawo mana da so lafiya. Muna da ɗalibai cike da wajen Najeriya masu neman karatu, ya Allah ka ba su ilimi wanda yake mai albarka. Ya Allah muna roƙonka, waɗanda suke da jari Allah ka sa albarka, wanda ba su da su Allah ta'ala ka ba su. Ya Allah akwai ma'aikata da za su yi ritaya gobe da jibi da yau, sun gama shekarun aikinsu, suna neman addu'a. Allah inda za su koma sabon rayuwa ka iya masu ya hayu ya kayo. Waɗanda suke son su shigo kuma Allah ta'ala ka ba su dama. Muna sa kwamitin wannan masallaci a cikin addu'a a ƙarƙashin shugabancin Dr. Kabo. Muna sa limaman wannan masallaci a cikin addu'a, Allah ɗaya ba muku zuriya, Allah ta'ala ya wadata ku. Muna sa masu kiran sallah wannan masallaci duka mu'azzinun a cikin addu'a, Allah ta'ala ya ƙara muku alheri da albarka. Haka ma'aikatan masallaci da suke wanke nan su goge can, su ma mune masu addu'a. Haka bayan Allah da suke raya wannan masallaci da sallah lokaci zuwa lokaci, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da lada, ya tsare mu kuma ya tsare imani. Muna ƙara sa ƙasarmu Najeriya a cikin addu'a. Ya Allah ka kaddara mana alkhairi, ya Allah. Duk abin da zai zo Allah ya firgita mu, ya dagula mu, ya hantsuna mu, Allah ta'ala ka kawo mana saukinsa kuma Allah ka raba mu da shi. Waɗanda ka ba su shugabanci a wannan ƙasa, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa local gamma, Allah muna roƙonka ka cusa masu adalci da tausayi da kuma karɓan shawara a wannan lokaci da ka ɗora masu nauyi na shugabanci. Ya Allah ka yawaita mana mutanen kirki a cikinmu, ka yawaita mana mutanen kirki a cikin 'yan siyasa, a cikin 'yan kasuwa, a cikin shugabanni, a cikin matan aure, a cikin zaurawa, a cikin 'yan mata, a cikin samari, a cikin jami'an tsaro, a cikin duka yawaita mana mutanen kirki ya Allah. Allah ina roƙonka ya Allah, 'yan Najeriya mafiya yawan mu ya Allah mata ɗaya ne, Allah ka taimake su ya Allah su yi ƙari. Mace ɗaya na ya Allah akwai takurwa a ciki. Ina laifin biyu, fara ɗaya baƙa ɗaya, doguwa ɗaya gajeruwa ɗaya, wankan tarwaɗa ɗaya, wankan karfasa ɗaya, bakanuwa ɗaya, bakatsiniya ɗaya, ko ‘yar Mubi ɗaya kuma ‘yar Yola ɗaya, ko banufiya ɗaya, bakatsiniya ɗaya. Can a ce ke wano, can a ce ƙaƙa kuke i, ko kuma bayarabiya ɗaya kuma sai ka je Okene nyene mawo uwa dahi ya fi daɗi. Amma ɗaya aini ina ganin ɗaya nan takurwa ne. Sauran malamai suna tsoro ne su yi wa'azi su ce a ƙara aure na tsoro. Ni kuma ba wanda nake tsoro sai Allah. Ban kuɗayin kuɗi gurin kowa sai Allah. Ban dogara da kowa ba sai Allah. Ni ba na yi karatu don na yi kuɗi ba, ni don na yi wa'azi ne.
To bana zan faɗi gaskiya duk inda nake. Babu doka. Mace ɗaya, mota ɗaya, gida ɗaya, ba a daka gida biyu ba. Me a ciki? Biyu ya fi ɗaya. Ka tabi Bahaushe, miliyan 2. Yanzu dare ne zaka ga Dangote, miliyan 1 kake so ko biyu? Ni dai biyu nake so. To dare nan zaka ga shi MD Kyari Mele, crude oil ɗaya kake so ko biyu? Haba malam. Saboda haka biyu ya fi ɗaya. Ke kuma da kike zazzare jan ido kaman kuliya, kina hana mijinki aure, kina ja da Allah ne, zaki shiga kabari zaki same shi ai. Allah ne ya ce ai biyu, inda sharrin Allah ba zai shi ai ba. Kai kuma kai adalci in kai biyu ko uku. Dubi yadda muke fesa yaya yanzu. Me mace ɗaya? Wai har ta kai matsayin wani liman ya huɗu ba wai ai mata biyu wai aka yi masa ca. Ni misa ba za a min ca ba, a min ca mana. Me a cikin ca ne? In kana tsoron matanka, ni ban da kai da matanka duba na tsoron ku. Kuma duk wanda yake da mace ɗaya zaka ga yana taya ta kishi ne. Da kai shi kai aure, zan mutu bar yara. Ha, mata biyu na mutu bar yara. Kana tsoron ta ne kawai. Sai mijin hajiya ne. Abinda sa nake wannan babatu ni yanzu na mata biyu ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun.